Safiya ta Juma'a, 2 ga watan Safar, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1447 da 48, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, ƙofar Gayancin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawab wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba manta ba, karatunmu na cikin Suratul Tauba. Sati da ya wuce karatun yaya da zango ƙarshen aya ta 50 daidai. Yau da ƙarfin Allah za mu yi matashiya da farkon aya ta 51, da fatan Allah ya shirya mana gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Mun yi wannan.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
To mun ji Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana bayanin munafukai da munafuncinsu. Shine idan wani abu mai kyau ya samu Annabi da sahabbai, ransu ya ɓaci. Idan mummuna abu ya same su, ya samu Annabi da sahabbai, sai su ce to dama ba da mu ba. Koma suna munna, suna farin ciki. Allah kuma ya gaya musu ta harshen manzansa cewa ba wani abin da zai same mu sai abin da Allah ya kaddara mana. Shi ne majibincin lamarinmu, kuma masu imani gare shi suka dogara. In sun ga mai kyau, daga Allah ne. In sun ga akasinta, daga Allah ne. To shine ya ci gaba da cewa qul hal tarabbasuna bina, ce da su, shin akwai wani abin da kuke jiran mu ne da shi? Ai ba wani abu kuke jiran mu da shi ba, ba wani abu kuke jiran ya same mu ba, illa ihdal husnayni, sai dai ɗayan cikin abubuwa guda biyu. Ai ba wani abu ba ne ba. Kun zauna kuna ta munna mun tafi yaƙi, to ai ɗayan cikin abubuwa biyu ne kawai kuke jira ya same mu, kuma duka babu asara a ciki. Ko dai mu je yaƙin ya zamo a kashe mu, ba mu yi asara ba. Domin Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatan.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Na'am. Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata, kar ku rinka cewa ga wayanda aka je sa filin yaki matattu. Bal ahya'un inda rabbihim, rayayyu ne a wurin ubangijinsu. Walakin la tash'uruna, sai dai ku ba ku san irin yadda suke rayuwa. Dan haka in an kashe mu a filin yaƙi, ai ba mu asara, har yanzu ba mu mutu ba. Wani rayuwa ce mai ban ƙaye ba. Mun rabu da wannan duniyar, halin kakanika yi, tashin hankali, fitintunu. Mun koma rayuwa wajen Ubangijinmu, cikin kulawan Ubangijinmu.
Ai babu asara a ciki. Da kun san irin ma abin da muke ji sanda muka koma zuwa ga Allah, kuma da kun yi gori. Domin Sura Ali Imran ta ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi.
الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Shi ma Me suke yi?
فرحين بما آتاهم الله من فضله.
Na'am.
ويستبشرون بالذين من خلفهم لم يلحقوا بهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ta'ala ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kar ku rinka yin zaton cewa waɗanda aka kashe su a filin yaƙi matattu ne. Allah ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, su rayayyu ne a wurin Ubangiji, cinsu da shansu yana wurin Allah. Ana kashe su aka kai ransu zuwa ga Allah, sai Allah ya sanya ran a cikin ƙotan tsuntsayen gidan aljanna, zama cinsu da shansu suna yi ne tare da waɗannan shahidai. Ke wani abin da ke da ban sha'awa, farihina bima atahumullahu min fadli, suna masu farin ciki game da abin da ubangijinsu ya ba su na falalansa. Suka ga ga wannan kulawan Allah, sun rabu da bakin cikin duniya. Farihina bima atahumullahu min fadli wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bi, suna yin bishara ga waɗanda ba su zo sun cin musu ba daga bayansu, cewa Allah khawfun alaikum wala hum yahzanun. Yace babu tsoro tare da ku, babu bakin ciki, domin ana zuwa da ransu gaban Allah, Allah subhanahu wataala zai ce ma za ta bugun, me kuke buƙata? Me kuke buƙata? Su ce Allah, muna son ne a koma da mu duniya, mu sake fita yaƙi, mu gwabza da arnan banza su kashe mu, a kawo mu wajenka, a sake komawa da mu, mu je yaƙi, mu gwabza da arnan wofi, a su kashe mu, a zo da mu wajenka, a sake komawa da mu, daga nan har tashin kiyama. Shi abin da muke so kenan Allah. Allah ya ce to ni kuma na yi alkawarin duk wanda ya bar duniya baya koma. Ku saurara, naka ɗayan cikin biyu kuke jira kawai. Ko dai wannan mu je ne ku kashe mu mu samu shahada, ko kuma a'a, mu mu samu dama akan ku mu kashe ku mu wawushe ganima. Ɗayan cikin biyu ne, ba wani abu ba ne ba. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn wa nahnu natarabbasu bikum. Mu kuma mu ma ai muna nan muna jiran ku, mu ma ai muna dakon ku. Dai lokacin da kuke dakon mu da ihdal husnayaini, mu kuma muna dakon ku da ihdal su'ayaini. Mu kuma muna dakon ku da munanan abubuwa guda biyu. Na ɗaya shine me? An yusibakum Allahu bi azabin, ko kuma ya zamo cewa an yusibakum Allahu bi azabin min indihi, Ubangiji subhanahu wataala ya turo muku azaba daga wurinsa. Domin dama ba wani kafiri da zai zauna lafiya a wannan duniya ta Allah. Zaman lafiya da kwanciyar hankali na mummuni ne man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min.
من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Na'am. Allah ta ce man amila salihan, duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, Allah ya ce wa huwa mu'min, sharadi yana da imani, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. In dai a zauna lafiya ne cikin kwanciyar hankali, wallahi mummuni yake samun wannan. Ko kin ganki cikin musiba, wannan musibar alheri ne. Ajaba la amrul mu'min inna amruhu kulluhu khair. Abin mamaki ga lamarin mummuni, duk lamarinsa alheri.
Idza asabahu me sarra shakara, idan alheri ya same shi sai ya gode, kana khairan lahu, sai ya zama alheri gare shi dan za a ƙara mishi. Wa idza asabahu darra, idan cuta, talauci, bakin ciki ya same shi, sabara, sai ya haƙuri, kana khairan lahu, wannan sai ya zama alheri, sai a bashi lada. Haka in dai mummuni ne, to shi bai da wata matsala a wannan duniya. Amma banda kafiri, shi kafiri duk shekara sai Allah ya jefa mai bala'i so ɗaya ko so biyu. A wala ya rauna annahum yuftununa.
أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Allah ya ce afala ya rauna, ba kwa ganin wa'innan kafiran, yuftanuna fi kulli amin, Allah yana fitinan su, yana jefa musu bala'i a kowane shekara, marratan aw marratayn, so ɗaya ko so biyu. Thumma la yatubuna, amma da wannan kuma ba sa tuba, wala hum yazakkaruna, ba su wasuwa. Isa Allah subhanahu wataala ya faɗa ya ce ai ɗayan cikin abubuwa bai kuke jira mu, amma mu namu kyawawa, ko dai ku kashe mu shahada, ko mu mamake ku mu kwashe ganima. To mu ma ai muna jiran ɗayan cikin abubuwa biyu ne gare ku, amma mu daidai lokacin da muke kuke jiran kyawawa, mu kuma munana muke jira. Shine me an yusibakumullahu bi azabin min indi, nabiyyin aw bi aidina, ko kuma a hannayenmu mu kama ku mu kakkashe ku kamar yadda muka kashe ku ranar Badar, wanda suka kashe mutum 70 ranar Badar, suka kama 70. Duk wani ɗan banza cikin anna an damke shi. Shaiba bin Rabi'a ya tafi, Utuba bin Rabi'a ya tafi, Walid bin Mughira ya tafi, Abu Jahal ya tafi, duk wani ɗan banza mai cewa a yi. Daidai lokacin da gasu su wurin 900 zuwa 1000, ga kuma 300 da yaya sun make ku. Ai ɗayan cikin biyu ne kawai. Allah ya ce fatarabbasu, ko ya ce ku je ku jira, inna ma'akum mutarabbisuna, mu ma muna nan tare da ku cikin jira. Muna jiran Allah ya ba mu dama mu buge ku, ya ba ku dama ku buge mu mu samu shahada, ko kuma a'a, Allah ya turo muku da annoba, ya turo muku da bala'i. Duka ɗayan cikin biyu ne. Ashe wannan me yake nuna miki? Sanda duk kika ce zaki bi Allah, to duk wani maƙiyin Allah yana jin haushin ki ga wannan biyayya da kike ma Allah. Kuma dakon da yake jira, abin da yake jira shine bala'i ya fada miki. To ke ma in dai mutum ya bar Allah, shi ma kenan yana tunanin shi da ya bar Allah kafirin banza, bai da yaƙini, yana jiran bala'i ya fada miki. Amin babu aula. Shi za ki rinka hararo girman sabansa. Inda kake kafiri, in baka tuba ba, wallahi tallahi, yadda ba a raba hanta da jini sai ka je wuta. Yanda kake dan bid'a, matukan baka tuba ba, yanda ba a raba hanta da jini, wallahi sai ka je wuta. Kai ya kamata ka rinka kallon wannan. In kana kallon wannan, Allah zai rinka maka katangan ƙarfe daga tsiya ta kuma. Amma baka hararo azaban, baka ganin girman laifin su, to su a haka suke kallon ka. Duk wani kafiri bai sha'awan wani alheri ya samu musulmi, mun karanta sati da ya wuce. Duk wani dan bid'a bai sha'awa wani alheri ya samu ahli sunna. Ni bala'i na samu, za su canfa ka ne akan aqidarka. Wani yaro ne fa a mazan gudun mu ba, duk familin su shi kadai ne ahli sunna wanda yake cikin gida, kuma gashi matashi, ko aure bai yi, kuma yana tsakiyar mutanen, kuma ya shaƙi mai ƙarfin faran ba baƙan ba. Eh, kun dai gane ai, ko ba haka ba? Mun san sukan ce na wani baƙan ne, ko ba haka ba ne ba?
To haka ya shaƙe ta. Wallahi yaron nan baya shayin bayyana da aƙidarsa, sai Allah ya jarrabe shi da farfadiya. Ba irin tsumburkan da ba a jefe shi da shi ba, da kan shi yake gaya mana. Duk wani nau'i na sihiri an mashi, saboda sun buga sun buga ya gagara. Ya koma gidan kakannin shi a can Albarka, wurin gidan su Malam Anas, shi ma ba su bar shi ba. Sannan a can sai farfaɗin shi ya tashi da daddare, ya rufe ɗaki ya mutu ba a sani ba. Sai da ɗagawan hantsi, mutum ne mai son ibada, aka niga bai fito su baki ba. Aka ce ba lafiya, aka buga buga shiru, ana buga ana karya ɗakin aga ya mutu. Sai kuma suka tattaro wai nasu ne. Gidan kakannin nan suka ce kun yi kaɗan. Suka yi mishi komai. An je makabarta aka yi nasiha, an gama, suka ga wurin ba wanda suka ga wurin ba mashigansu. Sai da muka juya muka tashi, muna tashi, Fatiha da salatul fati, istighfari sha ɗaya ɗai, wani da nasu wane ne wane ne. Muka ce amma ba adu daga mene? Daga baya. To wai mun dawo gida sai kawai muka ji wani yana cewa haba, ai maganin ɗan izala kenan, izala kenan, mutum ya mutu ba a sani ba. Ai dama ƙarshen ɗan izala kenan, ya mutu ba a sani ba, sai da ya fara wari. Sai na ce karin maganar Larabawa, idza kana laka baitan min az-zujajati fala tarmi bil hijarati. Idan kana cikin gidan kwalba, gidan gilas da gilas, wallahi kaka jefi mutane da dutse. Kun dai gane karatun ko ba haka ba? Idan ka jefe su da dutse, in suka ɗauko nasu dutsen, ko ban same ka ba, za su samu mene? Za su yi raga-raga da gidanka. Abin nan da Bahaushe yake cewa, in ka san abin da za ka faɗa, in baki ya san abin da zai faɗa. Ina jin labari na ce, a to kenan duk wanda ya mutu ba a san ya mutu ba sai da aka karya ƙofa ɗan izala ne. Na ce a unguwan nan 'yan izalan da yawa. Na ce Alhaji Sani na Alhaji Lawal Mai Goro, baban wa baban Salamatu nawa, a cikin gida ya mutu. Shi har sai da aka kwana ma sannan aka san ya mene aka saya mu. To kaga dan izala ne. Haka ne ko ba haka ne ba? Wane ma haka, wane ma haka. To kaga me nake so nuna mana? Ashe duk inda wanda yake ba aqida ka yake ba, yana jiran bala'i ne ya fada maka. Duk sanda wani abu ya same ka, to da shi zai kalle ka. Isa kullun nakan faɗa, kar ka yadda ka kaskantar da kanka. Abinda Allah ya baka, abinda Allah ya baki na gane wannan addinin, wallahi ya fi duk wani abinda ya ba wani. Wa ma atani Allahu khairun mimma ataku.
آتاني الله خير مما آتاكم.
Sai ya ce,
بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Annabi Suleiman lokacin da ainihin sarauniyar Saba'i ta zo ta zazzage mishi abubuwa na ni'ima, ga kaza ga kaza, yana daga ido kawai ya gani ya ce, kash, wa ma atani Allahu mai khairun mimma ata. Abinda Allah ya bani na musulunci wallahi yafi abinda Allah ya ba ko meye, wallahi bai kai abinda Allah ya baki.
Duk da kuke ganin ba wai a'a wai mun fi kowa ba ne ba, a'a, mu wannan ɗimin musuluncin nan ƙarƙashin sunna da kuke ganin ta, mu wallahi ta game mana komai. Duk wani matsayi da kake kai, wannan tafi mana. Duk wani abin da zaka ba mu, bawan Allah, in dai wannan abin zai kaskanta, in dai sunna zai kaskanta, ka bar abinka. Shine aqidan annabawa: wa ma atani Allahu me khairun mimma ata. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun. A'a, ku ne game da wannan hadiyar taku, wannan kayan duniyar naku shine kuke farin ciki akai, amma mu da addini muke farin ciki. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi zalika
الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا مما يجمعون.
khairu fa bi zalika Allah ya ce qul bi fadlillahi, ka ce da falalan Allah, wa rahmatuhu, da Rahman Allah. Falalan Allah musulunci, Rahman Allah Qur'ani. Fa bi zalika, dan wannan, falyafrahu, Allah ya ce ku yi alfahari. Huwa khairun mimma yajma'una, shi fi alkhairi fiye da abin da suke tarawa. Duk abin da ka tara an ba ƙarƙashin musulunci ba, ƙarƙashin sunna ba, aikin banza ne. Wannan baya kayatar da mu. Muka tsaya a gabanka, duk dan duniya ne zai rinka sha'awanka, amma mu wallahi ba sha'awanka muke yi. Isa kuka ji a nan ya faɗa, ya ce me? Yace inna ma'akum mutarabbisuna, mu ma muna tare da ku cikin dako. Sai kuma ya ce
قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين.
Allah ya ce kulce da su an fi ɗau'an aw karhan, ku ciyar bisa da'a ko bisa dole. Lan yutaqabbala minkum, Allah ba zai, har abada Allah ba zai karɓa ba. Eh, kun ma ciyar da daɗin rai ko munafukai? Kun ciyar bisa dole, aikin banza. Allah ba zai karɓa muku ba. Shine ko lan yataqabbala minkum, Allah ba zai amsa muku ba. Innakum kuntum qauman fasiqin, domin ku mutane ne fasikai. Shi kuma Allah ya ce inna ma yataqabbalullahu
إنما يتقبل الله من المتقين.
Allah ya ce inna ma yataqabbalullahu minal muttaqina, kadai fa Allah yana karɓa ne ga masu jin tsoron Allah. Duk abin da zaka ciyar, in dai baka ciyar dan Allah ba, kai aikin banza. Duk abin da kuka yi, Allah ba zai biya ba. Shi wannan yana nuna miki hadarin munafunci ta aqida. Kar ki yadda ya zama kina da munafunci ta aqida, zuciyarki ba kyau. Man ce munafunci ta aqida shine ki bayyanar da musulunci a baki, ga ki da hijabi, ga safa, ga niqabi, ga karatun Qur'ani, amma zuciya ba kyau. Ila mun gane wannan da kyau. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya.
الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا سعى وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Wa idza tawalla dai.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, wanda maganarsa a rayuwar duniya zai rinka baka sha'awa. Dan ya zo ana maganan Allah, la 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 la, in ka ga suturansa, haba, masha Allah, da an gan shi an gana Allah. Yu'jibuka qawluhu fil hayatid wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi, amma yana shaida ma Allah abin da ke cikin zuciyarsa. Wa huwa ala dul hisab, shi mai tsananin husuma ne ga Allah. Allah ya ce wa idza tawalla, me wannan hali in ya juya baya, sa'a fil ardi, yana tafiya a cikin ƙasa mai da yufsida fiha, sai yayi barna a cikin ta. Wa yuhlika al-hartha wan nasal, idan ya ga ƴaƴan marukan mutane, ya ga gonakin mutane, ƴaƴan maruka ya filla wuyansu, gonakin mutane ya cinna wuta. Amma dan anjima kuma lami lafiya.
Allah ya ce wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son mai fasadi, bai san mabannaci. Irin wannan wa idza qila lahu, aka ritsa shi aka ce ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. To zuciya ba kyau, ahazatu izzatu bil ithm, sai ya ɗauki girman kai da zunubi. Allah ya ce fa hasbuhu jahannama, makoman wannan wutar jahannama. Wala bi'sal mihad, Allah ya ce tunda makoma. Duk wanda ta tsinci kanta da irin wannan zuciya ba kyau, lami lafiya lau za a ganki a majalisar karatu, ga karatun Qur'ani rara rara, amma kuma zuciyar ba imani. To irin wannan kin yi sallan banza. Shine abin da wannan ayan take nuna. Wallahi wannan yafi haɗari. Ki ta sallah, ki ta azumi. Shi sa ga sahabbai wannan gaban ya dinga ba su tsoro, saboda ita munafunci wani abu ne da ke zuciya. Ba yanda za a yi ki shallake tarkon munafiki, wallahi sai ƙarfin imani. Ƙarfin imani ne kadai wallahi zai sa ki shallake. Ai ashe mai shara yin so ta tauba din, ai tona asirin su take ta yi. Ashe ka'ida munafiki a bashi da Allah, ba abin da zaki iya yi. Ina ma kina kusa da ita, kowa ta duba na kusa da ita, tarihun bisimahum ai. Da kin ga tana wan tana to a bar da in shiru, karki buge wata. Wallahi malam, shi cuta ne, cuta ne wanda ba wanda yake iya gane shi sai Allah. Sai wani abu ya faru, sai dai kawai ƙarƙashin imani da ƙarfin imani ya Allah ya zare miki shi kawai. Ma kana Allah la yadhara lil mu'minina ala ma antum alayhi.
الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن يجتبي من رسله من يشاء.
Allah ya ce ma kana Allah la yadhara lil mu'minina ala ma antum alayhim. Allah bai kasance zai bar masu imani akan abin da suke kai ba, abin da suka yi da'awa suke kai ba, hatta yamiza al haditha min at-tayyib. Ɗin nan ga ku a nan guraren duka gashi iri ɗaya, an zauna a sahu ɗaya, kowa na sauraron kalma ɗaya. Wallahi inda basa gurbi Allah ba zai bar mana ita nan, wallahi ba zai bata ba. Shine hatta yamiza al-habitha ne min at-tayyib, sai ya bambance kazantacce da tsaftatacce. Wallahi wani abu dan kaɗan sai ta baya kawai. Isa shi munafiki ba wani abin da zai sa ka karya shi sai ƙarfin riko da imani da Allah. Ya Allah ya rinka gani ya ce to bari ya raba ka da kaya. Kila mun gane wannan da kyau. Amma hadarinta shine kina ji kina gani duk ibadan da kika yi Allah ba zai ansa. Yasa ga gashi a nan Allah ya ce qul anfiqu daw'an aw kara, kun ciyar bisa da'a bisa tilas shine ko lan yutaqabbala minkum, har abada Allah ba zai amsa muku ba. Innakum kuntum qauman fasiqin, domin ku mutane ne fasikai. Sai kuma ya ce
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله.
Haka.
ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى. ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Allah ya ce wa ma mana'ahum an tuqabbala minhum nafaqatuhum. Me yasa Allah ba zai karɓi ciyarwarsu ba? Me yasa Allah ya ce ba zai karɓi ciyarwarsu ba? Allah ya ce illa annahum kafaru billahi, sai dai dan su sun kafirce ma Allah. Duk ibada idan ta shigo ba imani aikin banza ne. Duk ibada komin kankantanta idan ta shigo ta zauna a inda imani yake sai ta girmama. Ai duk imani yasa sai ki aiki ɗaya Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Ai imani ne. Allah ya ce man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da aiki mai kyau, falahu ashru amsalha, za a ninka mishi 10. Imani ya sababa da haka. Imani ne yasa idan mutum ya ba da naira 1, masalil ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi.
ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة.
Na'am.
والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah ya ce masalil ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, misalin wa'inda suke ciyar da dukiyarsu a tafarkin Allah. Allah ya ce kamar masalil habbatin, kamar misalin ɗaya ne, ƙwaya ɗaya ne, ambatat sab'a sanabila, mutum ya je ya shuka, ta fito ta yi zanganniya bakwai. Fi kulli mai sumbulatin mi'atu habba, a kowane zanganniya akwai guda ɗaya. Ya sa ɗaya, ta fito ta yi rassa bakwai, kowane reshe guda ɗaya kuma akwai guda ɗari. Imani ya sa naira 1 aka ninka ta 700. Kai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. In Allah ya duba ya ga ƙarfin imaninki, sanda aka ce ki bayar, kika duba kika ga kina da naira 10, sai kika ɗauki naira 10 kika sa, kika dawo ba ko kwabo, to yudha'ifu liman yasha, kin fi ƙarfin 700. Amma ga ki da naira 10,000, da ƙyar kika bincini naira 20, to fa ni'im mahi, ko ba haka ba? Saboda ƙanƙamo da bala'i, ko me zaki ci da shi? Oho, sai abin miki shi haka. Wallahu yudha'ifu me liman yasha. Sai ce wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne masa. Ƙarfin imani, in dai da imani, duk abin da kika sani, in dai da imani, wallahi da ya shigo sai Allah ya haɓaka shi. In kuma babu imani, aikin banza ne. Shi yasa kuka ji Allah ya faɗa wa ma mana'ahu ko an tuqbala minhum nafaqatu, me ya hana su Allah ya karɓi ciyarwansu? Illa annahum kafaru billahi, saboda su sun kafirce ma Allah, wa bi rasulihi, sun kafirce ma manzon Allah. Wala ya'tuna salata illa wa hum kusala, ba sa zuwa sallah in suka ci kiran sallah sai dai cikin kasala. Ga rashin imani, ba usul ba furu. Da kin ji an kira sallah kika ji kina da kasala, to cutar munafunci ya same ki. Ko me ake lokacin sallah ya dakatar da shi. Wala ya'tuna salata illa wa hum kusala, ba sa zuwa masalla sai cikin kasala. Wannan kuma dama aqidan munafikai ne, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum.
الذين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى.
Sai ya ce
يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Bai tsaya a nan ba.
مذبذبين بين ذلك، لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء.
Na'am.
ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Allah ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah, lalle munafikai suna yaudaran Allah ne, wa huwa khadi'uhum, shi ma Allah yana yaudaran su kamar yadda suke yaudaran sa. Allah ya ce wa idza qamu ila salati, idan suka miƙe zuwa sallah, qamu kusala, sai su miƙe cikin kasala. Yura'una nasa, in ko ka gansu gaba gaba, to ba dan Allah ba ne, dan su nuna wa mutane ne, ba su nuna ma Allah ba. Allah ya ce wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai dan kadan. Muzabzabina baina zalika, su masu raba kafa ne, la ilaha ula wa la ilaha ula, ba su a nan ba su a can. Allah ya ce wa man yudillillahu, duk wanda Allah ya batar da shi, falan tajid lahu sabila, Allah ya ce wallahi ba zai samu hanya ba. Duk wanda ya zama Allah ya sa su tama bacewansa, wallahi ba wanda ya isa ya fito da shi kan hanya.
Kisa munafinci bala'i ne, jama'a. Allah ya ce wala ya'tuna salata illa wa hum kusala, ba sa zuwa sallah sai cikin kasala. Allah ya ce wala yunfiquna illa wa hum karihun, kai ba ma sa ciyar da dukiyar nasu sai bisa tilas, tilas ɗin da babu fa'ida. Domin kalmar karaha ya zo da damma, ya zo da fataha. Inda ya zo da fataha shine kamar faɗin Allah ta'ala, kutiba alaikumul qitalu wa huwa
كتب عليكم القتال وهو كره لكم.
Sai ya ce
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم.
Allah ramma kawai wala yunfiquna illa wa hum karihuna mu ce kawai. Dan wani abu na so in fito da shi. Wani ɗan ɗanɗano na so in fito da shi a wajen nan. Kowa sai ya ji zaƙin shi, kuma ku ya shafa. Ba wanda zai ma amfani, wallahi ba wanda za ta ji daɗin wannan ɗanɗanon irin ya mace. Amma sai an biya. Yawa a kawo kyauta. Kun ga kalman ya zo da kurhan bidamma, ya zo da karhan bilfata. Bidamma ya zo a aya biyu kuma sau uku. Nan ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Allah ya shar'anta muku yaƙi alhali zukatanku baya su. Kaga sai zo da mene? Kurh. Ma'ana bisa tilas kuke zuwa, zuciya ba ta son yaƙi saboda abin da yake ciki na wahala. Wuri na biyu sai ce hamalatu ummuhu.
حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Da Allah ke bayanin ainihin mai uwa sai ya ce hamalatu ummuhu kurha. Ta ɗauki cikin ɗanta kurhan, ba ta so ita ma, bisa dole, bisa tilas. Wadatu kurha, da ta tashi haihuwan shi ma, shi ma ta haife shi bisa tilas. Me yasa? Saboda wahalan da ke cikin ciki. Haka haihuwan ma wahalan da ke cikin shayarwa. Jama'a, an gane wannan? To sai ya zo kuma da fataha, shi kuma sai da ya zo sau biyar. Kaga aiki ya zo kanka. Eh, sai ka fara wasa ƙwaƙwalwa. Ko ɗaya ba zan gaya maka ba. Ko shi. To in haka ne zan faɗi uku. In bar muku nawa? Biyu. A sota Ali Imran Allah ya ce qul afa ghayru dini a ghayru afa ghayru dinillahi
دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها. وإليه يرجعون.
Allah ya ce qul, ce da su ne, afa ghayru dinillahi yabguna, yanzu wani addinin Allah kuke sha'awa? Wani addinin Allah shi kuke sha'awa? Ga musulunci ku ije ku ɗauko abin da ba musulunci ba. Sai ce me? Falahu walahu as menene? Walahu aslama man fis samawati wal ard. Bayan shi Allah, abin da ke cikin sammai da ƙasai duk sun musulunta zuwa gare shi. Ɗau'an wa karha, sun miƙa wuya bisa ɗa'a da tilas. Kaga shi ma sai zo da mene? Karha bi da mene? Fataha. Na biyu, suratul nisa'i, ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum.
أيها الذين آمنوا.
النساء كرها.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da ku imani, la yahillu lakum, baya halasta gare ku, an tarisun nisaa karha, da ku gaje mata bisa dole. Shi ma sai ya zo da mene? Fataha. Wuri na uku shine gashi wanda muke kanta, shine Allah ya ce wala yanfiquna illa hum karihuna, ba sa ciyarwa sai bisa dole. Shi ma ya zo da me? Fataha. To Allah ran masaura kai biyu.
فقرأ وأن تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Ni wa anta ta'lamuna nake nema? Ko min farkon ta kaje ka ɗauko ta. Kai ya bace zaka taimaka mishi, na ga ka kuma bin waya. To ba shi. Walillahi yasjudu, ya baka da.
ولله يسجد ما في السماوات.
Ra'adu ko? Ra'adu, walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi daw'an wa karha wa zilaluhum.
وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Allah ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi, ya ce mene? Daw'an wa karha. Halittun da ke cikin sammai da ƙasai suna sujada zuwa gawa? Zuwa ga Allah. Daw'an wa karha, bisa da'a, bisa tilas. Wa zilaluhum, haka ma inuwoyinsu, bil guduwi wal asal, safiya da maraice. Saura ɗaya. Na'am, la ikraha bidin, la iki iki ba sha ciki. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda.
إنكم لتكفرون بالذي خلق السماوات والأرض وتجعلون له أندادا.
Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada.
تكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Sai ya ce
ذلك رب العالمين.
Na'am.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Ka kusa.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها.
Na'am.
قالتا أتينا طائعين.
Kaga wa qala laha, sai Allah ya ce da ita ko walil ardi itiya ɗau'an aw karha, ƙasa ta zo bisa da'a ko bisa dole. Qalata, da sama da ƙasa sai suka ce ataina da'iina, za mu zo cikin da'a. Yanzu an samu biyar, can an samu uku, an haɗa nawa? Takwas. To meye bambanci? Can da aka ce kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum, nan hamalatu ummuhu kurha. Ma'ana Allah subhanahu wataala ya shar'anta muku yaƙi, amma kuma ku kuna kyaman yaƙin, alhali akwai amfani a cikin yaƙin. Domin in kuka je za a kashe ku, ku samu mai shahada ko ku samu ganima, sannan za ku goge raini tsakaninku da Allah. Nan hamalatu ummuhu kurham, mahaifiyansa ta ɗauki cikinsa bisa dole, bisa tilas, tilas ɗin da yake akwai amfani. Shi sa sanda ta samu cikin sai ta ce kai, laulayin cikin nan te ta amai, ta kasa cin abinci, wata cikin bai kai wata 2 zaka tana dan ba ƙara. Haka ne ko ba haka ne ba? Da wallahi dan ba ƙara. Wai wani bebe matan shi ta haihu, da ta haihu ta sha wahala, sai da aka yi mata operation, ya kashe kuɗi, kuma da ko yake yi. Aka gama, aka ce rago, ya siyo rago, yana siyo ragon ya mutu, aka ce ya sake siyan wani, ya sake siya. Shikenan da aka kwana biyu yaro ya fara ɗagawa. Shikenan ya shigo cikin gida, Bayan yaro ya ɗaga, an kusa ma yaye shi, sai matan ta kan shi ya ce, "Oh, rago, rago, rago," saboda ya sha wahala mene? Rago. To ka bi da kyau, ita ma haka ta ɗauki cikin bisa mai dole, amma wahala mai amfani. Haka kuma sai ce mene? Wa wada'atu me kurha. Haka kuma shayar da shi, shi ma shayarwan ba ta so, amma dan Allah shayarwan yana da amfani ko bai da shi? Ashe za ku iya gane cewa duk wahalan ciki mai amfani ne, duk shayar da 'ya'ya mai amfani ne. Ashe wanda take watsar da 'ya'yanta ba ta shayar da su ba, ta cuci kanta. Ai walbani walbaka walhanani, su ma sai sun watsar da ki. Wanda wahala na tarbiyya yasa ta ce ita ba ta ba haihuwa, ko ya ce ba shi ba haihuwa, ya watsar da abu mai amfani, dan ƙarfin shi zai ƙare, kuma ya zo yana neman mene? Yaya. To amma da ya zo da fataha karhan, shi kuma wahala mara amfani. Bai damma wahala mai amfani, bil fataha wahala mai mara amfani. To su munafikai mu duba mu gani da mai Allah ya siffanta su. Sai Allah ya ce wala ya'tuna salata illa wa hum kusala, ba sa zuwa masalla sai cikin kasala. Wala yunfiquna illa wa hum karihun, ba sa ma ciyarwa sai bisa wahala mara amfani. Ina an gano wannan da kyau. Su nasu wahala me ba amfani, domin ko sun ciyar Allah ba zai amsa ba. Wa qadimna ila ma amilu min amalin waja'alnahu
ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin, sai mu gabatar da abin da suka ciyar na aiki ko suka gabatar na aiki. Allah ya ce faja'alnahu haba'an mansura, sai mu sanya shi kora abin shekarwa, sai ya zama ƙura. To kuma abin da za mu tashi da shi a nan, ashe duk inda aka ce fi sabilillahi, ki gyara zuciyarki. Kina jin kin bayar bisa dole, cutar munafunci. Shi mummuni yana bayarwa ne cikin farin ciki. Allazina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari sirran wa alaniya.
ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية.
Na'am.
فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari, su ne wanda suke ciyar da dukiyansu dare da yini, sirran wa alaniya, su ciyar a sirce, su ciyar a bayyane. Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, ladan su yana wurin ubangijinsu. Fala khawfun alaihim, babu tsoro tare da su, wala hum yahzanuna, babu bakin ciki. Duk wanda ya ɗauka zai bayar, kafin ya bayar sai ka ji farin cikin da ke cikin zuciyarsa ya fi wanda zai ba. Kisa in kina son Allah ya ture miki bakin ciki, fitnatul rajul fi malihi wa ahlihi takfuru as-salatu was-sadaqatu was-sawm. Duk wani bakin ciki na duniya, cikin abin da ke sa Allah ya kankare shi akwai sadaka, akwai sallah, akwai azumi. Duk in kika ga zaki bayar ranki a ɓace, akwai cutar munafunci. Amma duk mummuni zai bayar, yana bayarwa ne cikin daɗin rai, cikin kwanciyar hankali jama'a. Amma su munafikai, Allah ya ce wala yunfiquna illa wa hum karihun, ba sa ciyarwa sai bisa dole, sai bisa wahalan da ba ta da abu. Ya ku yan uwa, sai mu tsaya a nan. A ka'ida muna da gidan yau, amma lokaci ba zai bamu ba, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa. Bisa ga wannan ayan da muka tsaya, sai ki rungumo gidauniya, sannan kuma ki gyara mene? Zuciyarki. Allah ya kai mu lafiya. An ce akwai bayanin menene? Faɗa mu dauran da aka yi, mai ra'ayi malam? A ka dai faɗa, ma ba za a ja sunansu ba ko? Saboda ba mu da lokaci. Ba sai an ja sunansu ba, kawai idan wanda duk suka san sun yi jarabawa, kawai su zo gobe da la'asar nan, ku faɗi sunayensu, sunayensu ya fito, ku ba su shahadansu. Amma lokaci ya ja mana, maza na waje. Ka san ina jin mazan can, ba na son duk abin da zai bata ma mazan nan rai, saboda na Allah ne da kuka gansu kamar yadda kuke na Allah. Yawwa, amma dai sun ƙara maka minti 1, faɗa da sauri.
Ce za a ba da shahada. Wannan shahadar an za a faɗa muku cewa ba da wuri da za a ba da ba, za a tura ne electronic ta WhatsApp ko? To wannan shahadar ya sauka, sannan kuma an tura dukkan group ɗin da za a samu shahadar cikin group na mu'assasa ko ba haka ba? To waɗanda ba su da waya, yasa da ƴaƴa ko ƴan uwa wanda suke da waya
su sa su a cikin group ɗin, su yi adding ɗinsu.
Yawa, a'a, asalin ba da
Kawai ya fi gaskiya, haka ne. Kawai bana kawai abin da za a yi, za a je a fitar, a zo a baki a hannunki, ya ma fi miki daɗi. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.